أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu, muna neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala akan lalata addini ko yin amfani da mu wajen ruguza addininsa tun kafin mu shiga ko'ina. Muna kuma roƙon Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a da cewa ya muthabbitu qulubi thabbit qulubana ala dinik, ya wanda ke tabbatar da zukata, Allah ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Allah, muna roƙon kar ka jarabce mu da zamiya a cikin addinin mu bayan mun fahimci gaskiya. Abdul Jabbar dan gidan Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shekaran jiya ranar Juma'a karatunsa da yake yi ya dawo domin ya yi raddin wannan mas'ala ta kifi da muka ci gaba da yin magana da mu da shi a kanta. A cikin wannan sai ya ɓaro kuma wani ayyukan da dama a cikinsu yake yi, yana cikin ɓarnarsa kuma ya shigo da magana kifi. To magana kifi za mu jingine ta a ƙarshe, amma yanzu babban abin da ya dame mu shine maganar da Abdul Jabbar ya ɗauko ta yanzu na ƙoƙarin canza hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim da lalata ma'anarsa ta hanyar ruguza addinin Musulunci, ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cin mutuncin da ba mu taɓa ganin wani ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan cin mutuncin ba, wai da sunan yana karanta abin da ke cikin Bukhari da Muslim yana bayanin shine hakikanin su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah mai rahama, yana cewa duk lokacin da kaga maƙiyin Allah zai yi magana akan addinin nan, to ɗayan biyu ne: in ma ya zama cewa zai yi magana akan abin da bai inganta ba kwata-kwata, ko kuma ya ɗauko abin da ya inganta amma ya canza mai ma'ana ta hanyar da ya sanya musulmi shakku a cikin addininsu. Abdul ya zo kan wannan hadisi da ya zo a wannan sati, yana magana kan Umar radiyallahu ta'ala anhu arda, wai da shi da Anas sun roci hadisi, an ƙirƙiri katun, an nuna matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Sauda ga ta a tsaye tumbur, daga ita sai breziya, wai sai pant. Umar ne dinga takura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan a fito a sanya hukuncin hijabi, wai matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce gashi an nuna mai jarida. Za mu ci abin da Abdul Jabbar zai faɗi akan wannan abin yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabar kalimatun takhruju min fammika ya Abdul Jabbar, tayar da wannan kazamar magana da ta fita daga bakinka. Idan muka ji abin da ya faɗi cewa wai waɗannan Turawa sun yi, sai mu kuma mu buɗe hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim mu gani shin haka ma hadisin yake, koko tsabar zindiƙanci ne da ƙoƙarin lalata addini yasa Abdul Jabbar ya yi ma wannan hadisan wannan fassara irin tasa, wanda babu wannan fassara ne a cikin wannan littafi. Za mu kalli abin da Abdul Jabbar zai faɗi, sannan kuma mu da mu kalli abin da ke cikin wannan littafan. Shin dan Allah haka suke cikin littattafan nan balle ya ɗauko wannan fassara ya yi ta? Idan muka ga babu ita, to ta tabbata Abdul Jabbar maƙiyin Allah ne, maƙiyin Annabi ne, yana ƙoƙari ne ya ruguza addinin Musulunci domin wawaye su kuma su dinga yadda da abin da yake faɗi. Don Allah bari mu kalli abin da Abdul Jabbar zai faɗi, sa'annan mu dawo mu kalli hadisan yanda suke a cikin Bukhari da Muslim, mu ga shin lafazin na Abdul Jabbar haka ne ko ba haka bane.
Yayi saharan furi gudu yayi din na bi su, me za ku ce? Ba wanda ya ce kala. In kana ganin arhar abun, je ka duba, je ka duba. Ni na duba ban samu komai ba, kai tafi duba, duba ka ga me suka ce. Curu abin nan da na gani duk sun gan shi. Bambancin yanzu na zo ina faɗa saboda me ba ɓata kowa muke ba. An ɗebo waɗannan tatsuniyoyi za a kife mana addini. Ko jiya an turo min sun yi zanen ma'aiki da na Sauda, maganar hijabi sun saki. Ga Umar waina wa Annabi faɗa, ta fito tumbar sai brazier ka sa ka ta sashi aka yake a cikin wacce ba sa suturcewa. Umar sai da ya ta magana, mun gane ki, mun gane ki, wallahi ba ai ba. Ana mana ga muku na ce ba ai ba. Ita arki hijabin ba ita ce Anas ya ce yana ɗakin na Zainab ta sauka ba, kuma yana Bukhari, kuma Buhari nan ya kuma ruwaito wa mutane wannan tabar. Ga ta yau a Faransa an yi katun na ma'aiki. Dama abin da muke faɗa kenan. Kuma duk kun rubuta sauran hadisan nan suna tafa kansu. A Buhari aka rubuta Annabi baya tsara matansa, Umar ne ya tilasce shi, sannan wahayi ya sauka aka hana shi ya kyau matansa faɗa suke, sannan da dole wahayi ya zo ya sa shi ya sitirce su, yawo suke yi kamar 'yan mami market. Haka yake a Buhari. Kuma fa yana Buhari nan cewa Anas shi kuma yana cewa duk da yana cikin kuma warwaitan wannan ƙaryar ta ɗaga Umaru da sauke ma'aikin Allah.
Ce annabi ba kula da sitirce matansa sai da Umar ya casa shi. Ita ce kullum maganar da ake yaki, kuma sai da wahayi ya sauka. Har ake cewa ya ce na dace da Allah abu uku, ciki yin hijabin matan ma'aiki, baya hijabi, shi ya sa hijabi ya sauko. Kuma wallahi za mu zo gun za ku taɓa ba a yi ba. Wannan hadisin tatsuniya ne. Haka zan fitar muku, ku duba can, ku duba nan, ku za ku ciro, ba a yi shi ba. Haka suka gina abin. Shaidan ya zo yana wasa da annabi, Umar ya zo, shaidan ya ruga, annabi ya kama kirari, yan mata sun zo suna ta buɗe masa ƙirji, suna ta tsiraici. Umar ya zo, sun nemi mayafai, sun ruga da gudu, ya tafi aljanna, ya ga gida da wasu yan mata kyawa, an ce na Umar ne, ya zura da gudu. Amma ya zo nan ya saukar da raƙumi, ya ce da Asma'u matar Zubairu, zo ki hau, if zo ki hau. Can ku gida ne kawai, tana cikin gida, aka ce na Umar dai kama da gudu. Duk a Buhari. Ya ba jama'a, ha ba jama'a, abin yayi yawa.
Idan mai kallo ya kalli abin da Abdul ya faɗi yanzu, za ga ya ɗauki amana ta ilimi ya aji ta a gefe, ya ɗauko ha'inci ya danna a waje ɗaya. Saboda hadisai guda biyu Abdul ya ƙoƙari ya mai da su hadisi ɗaya domin ya ci mutuncin musulmi a cikinsu, a cikin Bukhari da yake magana a kai ɗin. Hadisin Sauda, Allah ƙara mata yadda, Aisha radiyallahu anha ta rawaice shi, wanda kuma za mu kalle su yanzu a cikin hadisin da ya magana na Bukharin cewa a sahul kutub manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da matansa, ba wanda ya taba ganin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsirara. Balle ka ce yin saboda turawa sun zo sun ce wai ga katun an yi, ka ce an tura maka. Abu biyu muke so mu tambaye ka, Abdul Jabbar. Na farko, ba mu yadda da wani bature ba ne yayi wannan hoton, kai kai wannan hoton da kanka. Idan ko ba kai kai shi ba, to ka gaya mana inda ka samu wannan hoton da kake cewa gana na Sauda radiyallahu ta'ala anha a tsirara, daga ita sai breziya, ana barin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya kamar wai matan mami market. Kai ko kunya baka ji? Ko da wani bature ya faɗi wannan magana, kai zaka zo da bakin ka jingina wannan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Balle kai ƙoƙarin cewa bari ka tura wannan abun dan ka tabbatar da addini na gaskiya. Menene kake tabbatarwa na addini na gaskiya idan ka kore abin da yake shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani? Ina magana tabbatar da hadisin gaskiya? Jama'a, mu kalli wannan abin da Abdul Jabbar yake magana akan sa. Ku dawo kalli a cikin Bukhari din, hadisin da Abdul Jabbar da ya tashi sai ya ɗauko mana hadisi mai lamba ta 146, wanda Bukhari ya kawo shi mukhtasar, ya kawo shi a taƙaice, ya yi summary din hadisin gaba ɗaya. Amma mu dawo yanzu mu kalla a cikin kitabut tafsir, a babi na 8, Bukhari ya kawo ayar da ta zuwa cikin Alqur'ani, ya la tadkhulu buyutan nabiy illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu, walakin idza du'itum fadkhulu, fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith, inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum, wallahu la yastahi min al-haqq, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Muja aya layi a ƙarƙashin wannan kalmar, fa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan aya da yake ce magana yanzu Umar yayi muwafaka da Ubangiji a waje kaza da waje kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Zainab, wannan shine hadisin Zainab. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurna na Zainab binti Jahsh, sai ya zama ya sa a kirawo walima, kamar da Bukhari ya fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira walima, da aka tura ana sai je kira sama da mutum 300 suka zo cin abinci gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka din kawo nama, aka kawo daqiq, aka kawo hais, sahabbai suna ta ci. Da haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya shiga cikin iyalinsa, sai ya zama wannan sahabban suna zaune ba su tashi ba. Wannan Qur'ani muke karanta tukunin su kafin ma mu zo kan ruwayan da Bukhari ya kawo, mu ga cewa suna dacewa da abin da Qur'ani yake da shi ko ba sa dacewa da Qur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so shiga wajen amaryarsa, amma ga sahabbai ba su tashi ba. Sai Allah ta'ala ya gaya musu cewa idan aka kira ku zuwa ga cin abinci, to ku zo ku ci abincin, amma fa iza ta'imtum fantashiru, in ku kuma kuka ci ku tashi ku tafi. Inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya fa yastahi minkum. Wannan yana damun manzo Allah, yana cutar da manzo Allah, ku zo ku zauna a gidansa ku ki tashi. Fa yastahi minkum, yana jin kunyar kuma ya gaya muku wannan. Wallahu la yastahi mil haqq, shi ko Allah baya jin kunyar ya faɗi gaskiya. Idan mun fahimci wannan ayar yanzu da take cikin suratul Ahzab, Allah ta'ala yayi mana bayani akan a tashi a bar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka ce fa iza sa'altumuhunna mata'an, daga yau idan za ku tambayi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu, ku tambaye su min wara hijab, bayan shamaki. Wannan aya na nuna cewa kenan Matan manzo Allah tsirara suke zama, shi yasa sahabbai suke shiga. Daga yau aka ce ku daina kallon tsirara. Ba wani mujrimi ma da zai wannan tunanin cewa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsirara suke, balle har Allah ya faɗa. To idan ko ka kareta hadisi, to ka fara kareta wannan ayar, domin ita ayar ita tana cewa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana shiga cikin su, ma'ana sahabbai na zuwa cikin gidan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wayanda suke ƙauyawa da kowa in ya zo cikin garin Madina yana shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Umar, shine hadisi na farko da Bukhari ya kawo wajen, sai ya ce haddasana Musaddad, hadisi mai lamba 4790 daidai. Sai ce haddasana Musaddad haddasana Yahya bin Humaid an Anas qala qala Umar radiyallahu anhu qultu ya Rasulullah yadkhulu alayka al-barr wal fajir falau amarta ummahatil mu'minina bil hijab fa anzala Allahu ayatul hijab. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa ya Rasulullah, da mutanen kirki da wanda ba ma na kirkin ba suna shiga wajenka, da ka yi umarni da cewa matanka a sanya hijabi tsakaninsu da mutane, kada wanda ya ƙara ganin matanka. Wannan shine abin da Umar yake ta nanata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum cewa ya Rasulullah, a sanya hijabi tsakanin matanka da mutane, a sanya hijabi tsakanin matanka da mutane. Amma Abdul Jabbar sai ya fassara shi da tsiraici, wanda ya ɗauko wannan hoto a matsayin shahidi, wanda shi ya ƙirƙiri hoton nan da kansa. In kuma ba kai ka ƙirƙira ba, to ka gaya mana wani kafiri ne ya ƙirƙiri wannan hoton. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da tufafinsu ko da ake shiga gidansu. Don haka daga baya sai Allah ta'ala ce to shikenan, Allah ya saukar da aya fa iza sa'altumuhunna matan fas'aluhunna min wara'i hijab. Daga yau idan za ku tambaye su wani abu, ku tambaye su a bayan hijabi. Idan duk baka gane wannan ba, shi hadisin Anas ne radiyallahu anhu, hadisi mai lamba 4791 wanda yake kasan wannan, da ya ce ni ne nafi kowa sanin yadda aka yi bayani akan ayatul hijab, ma'ana ya aka saukar da ayar hijabi, katange matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutane suke shiga wajen su. Sai Anas ibn Malik yake cewa yayin da manzon Allah ya yunkura dan ya shiga wajen iyalinsa, kowa yana zaune, sai ya dawo ya zauna, can sai a tashi, wasu su tafi, wasu kuma suna zaune. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga kai kawo dan ya ga cewa sun tashi gaba ɗaya. Yayin da kowa ya tashi, Anas yake cewa da kowa ya gama fita, sai na je domin in shiga ɗakin Zainab tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa alqa alayhi alhijab baini wa bainahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar da labule tsakanina da shi, saboda Anas yana yaro, bai fahimci me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, yana so shiga wajen iyalinsa, amma ga kuma sahabbai ba su tashi ba. Wannan yasa lokacin da Anas ya ga cewa kowa ya tashi, shi kuma zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaki, sai manzon Allah ya sauke labule. Kaga hijab a nan labulen ake magana, ba wai hijabi ta riga jiki ba. Wanda ya fahimci wannan to cikakken jahili ne, mutumin da ya fahimci cewa wai hijabi da ake nufi da matan manzo Allah tafiya da bareziya. Yaushe ma ga wata bareziya zamanin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, balle ka fassara da wannan abu? Abdul Jabbar, kana so ka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana so ka lalata addini, ka zo kana faɗin wannan maganganu akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku ga ayoyin gaba ɗaya. Hadisi na gaba na 40 4792, haka yake cewa fa ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yakhruju thumma yarji' wa hum qu'udun yatahaddathuna fa anzala Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu. Ayoyin Qur'ani ne fa, Abdul Jabbar, kake cewa ƙarya ne ba ai wannan hadisin ba. Kana wallahi ba ai wannan hadisin ba. In ka ce ba ai wannan hadisin ba, suna fasara ayoyin ne fa, kuma hadisan daidai suke da wannan ayoyin. Me kake karetawa kenan nan? Ayoyin Alqur'ani kake karetawa. Anas ibn Malik a hadisi mai lamba ta 4794, abin da ya ci gaba da cewa a hadisin Aisha din, sai yake cewa faraja hatta dakhala albaita wa arkha sitra baini wa bainahu wa anzala ayatul hijab wa unzilat ayatul hijab. Manzo Allah sallallahu alaihi sauke labule tsakanina da shi, sai aka saukar da ayar hijabi. Wannan ita ce ayar da Umar yake magana cewa wafaqtu rabbi da kake karetawa. Idan duk baka gane ba, in ka koma cikin Sahih Muslim, ka duba cikin Al-Mufhim na Abul Abbas Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, yana zuwa kan wannan hadisi sai ya fito da abin dalla dalla. Abdul Jabbar, kalli abin da yake cewa qaulu Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ihjib nisa'aka. Maganar da Umar yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, ka katange matanka, ma'ana a daina shiga wajen su, ba yana nufin matan manzon Allah na tafiya tsirara ba. Duk duniya babu wanda ya faɗi wannan abin sai Abdul Jabbar. Shi ya ci mutuncin Annabi, ya ci mutuncin matan Annabi a wannan gari namu na Kano. Abdul Jabbar yake faɗin wannan magana. Sai yake cewa maslahatul zaharat li Umar fa ashara biha.
Maslaha ce da Umar ya ga cewa ya kamata ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daina barin mutane suna shiga gidan manzon Allah wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wala yazunnu bin nabi sallallahu alaihi wasallam anna tilka maslaha hafi khufiyat ko kuma khafiyat alaihi, lakinnahu kana yantaziru alwahyi fi zalika. Abinda Umar yake faɗi bai ɓuye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jiran a mai wahayi ne akan wannan. Ana saukar da wahayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan bai ƙara barin kowa shigo gidansa ba. Shine ma'anar ayar inna zalika kana yu'dhi nabiyya fayastahyi minkum. Wannan abin yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana jin kunyar ya gaya muku cewa ku daina shigowa gidansa. Wallahu la yastahi min haqq, Allah kuma baya jin kunyar faɗin gaskiya. In ka koma cikin Umdatul Qari, sharhin Sahih Bukhari, da inda shi ma ya kawo hadisin a duk wannan lambar dai, sai yake cewa wannan hadisi da Abdul ya kawo na cewa an yi katun ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Sauda da Umar bin Khattab radiyallahu an, wallahi ƙarya kake yi Abdul Jabbar, wallahi ƙarya kake Abdul Jabbar. Domin Aisha radiyallahu anha da ta rawaito hadisin, su ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san an saukar da ayar hijabi, ba wanda ya ga matar manzon Allah tumbar a wani lokacin da Umar ibn Khattab yake mata magana. Ga hadisin, mai karatu da mai kallo ya kalla ya gani yanda hadisin ya zo, kuma ku ga fuskanci ƙaryar Abdul Jabbar a cikin wannan hadisin da ya canza wannan hadisin don ya ruguza addinin musulunci. Abinda Aisha take cewa, Allah ƙara mata yadda, haddasana Zakariya, an ji Imam al-Bukhari, haddasani Zakariya bin Yahya, haddasana Usama, Abu Usama, an Hisham an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat, dan Allah mai sauraro mai karatu ka ji da kyau, ko mai kallo na ka ji da kyau. Kharajat Saudatu ba'da ma duriba al-hijab li hajatiha. Sauda matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fita daga gida bayan an saukar da ayar hijabi don zuwa biyan buƙatar su ta mata. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da daddare suke fita su je su biya buƙatar su. Matan Madina ba sa fita da rana, sai da daddare suke fita. Dan haka sai ta ce ba da ma duribat alhijab, bayan an saukar da ayar hijabi. Dan Allah ina Umar ya ga matan manzon Allah tsirara? Balle ka ce gashi an zo ana katun. Kai ka kirkiri katun ɗin ka nuna cewa bari ka ruguza Bukhari da Muslim da shi. Wa kanat imratun jasima, ta kasance mace ce mai kiba, la takhfa ala man arafaha, ba za ta ɓoye ma mutumin da ya santa ba. Fara'aha Umar bin Khattab radiyallahu an, Umar bin Khattab da ya ganta da daddare, faqala, sai ce ya Sauda, amma wallahi ma tukhfina alaina, wallahi Sauda ba za ki buya gare mu ba, mun riga da mun san ki Sauda, ki sanya za ku dinga fita, ku daina fita daga gidan. Yana nufin manzo Allah ya hana ma matansa fita gaba ɗaya. To da ya gama hadisin gaba ɗaya, sai ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da Umar ya gaya mata cewa su koma gida su daina fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata cewa babu laifi, yanzu an ba ku izini ku dinga fita. Bari ga abin da shi mai sharhi na Umdatul Qari ya faɗa a cikin wannan, Badruddin Aini, yana zuwa sai yake cewa summa qasada ba'da zalika alla yubdina ashkhasahunna aslan walau kunna mustatiratun, fabalaga dhalika فبالغ في ذلك ومنع منه وأذن أو وأذن لهن في الخروج لحاجتهن دفعا للمشقة ورفعا للحرج. Badruddin Aini yake cewa duk da cewa suna kare jikinsu da sutura da suke da ita, amma Umar bin Khattab yake kallon a daina bari suna fita, su ci gaba da zama a cikin gida. Sai aka ɗauke musu wannan zama a gidan da cewa su fita su ma zuwa ga buƙatar su ta ɗan adam. An ɗauke musu wannan damuwar da kuma wannan kuncin da suke ɗauke da shi a da. An hana su fita, to yanzu gashi an ba su dama ɗin su fita. Dan Allah ina aka ce matan manzo Allah suna fita kamar mami market? Ku duba cikin Hadis Sari, shi ma sharhin Bukhari ne, da ya kawo maganar shi ma hadisin, a ƙarƙashin hadisin abin da ya kawo sai ce kharajat Saudatu ba'da ma duriba alhijabu li hajatiha. Sauda, in ji Aisha radiyallahu anha, gashi hadisin Aisha din, Sauda radiyallahu anha ta fita daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an farlanta musu hijabi domin biyan bukatarta. A nan ne far'aha Umar bin Khattab fa qala ya Sauda, amma wallahi ma tukhfina alaina. Yace ya Sauda, wallahi ba za ki ɓoye mana ba. Dan Allah ina ka ce matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fita tsirara da zaka ce gashi a cikin Bukhari, gashi a cikin Muslim, a cikin Asahul Kutub? A ina ka faɗi wannan magana? Dan girman Allah Abdul Jabbar, kana so ka ruguza addini sai kai ƙarya. Wannan littafin gasu gaba ɗaya gaban, a ina aka faɗi wannan magana? Dan Allah ina ne Aka ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna fita tsirara? A ina aka faɗe ta? Ita ce tambayar da muke maka, Abdul Jabbar. Ka nuna mana inda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce suna fita tsirara kamar yan mami maki da zaka ce Umar ya faɗa. Aisha ta ce dai bayan an saukar da ayar hijabi, gashi gashi dai, kharaja Sauda ba'da ma duriba al-hijab li hajatiha, bayan an farlanta hijabi sannan na Sauda ta fita. Fara'aha wa kana imra'atun jasimatan la takhfa ala man ya'rifa. Kowa ya san cewa bayan hijabi aka saukar da wani ayar, amma Abdul Jabbar dan ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya lalata Bukhari da Muslim. Babbar hikimar Abdul Jabbar, idan ya lalata mana ingantattun littattafai da muke karɓar shari'a a ciki, to shikenan sai kuma kowa sa mai shakka cikin addini. To ya ɗauki mutane jahilai ba san me suke ba ne? Ka ɗauki mutane wawaye ba san me suke ba? A ina ka faɗi wannan maganar? Ina ne aka ce Sauda ta fita tsirara? Balle ka mana katun. In ka ce komai kafare suka yi, in ma ba kai kai shi ba, to in kafare suka ce duk abin da ba sa so shikenan sai ka ce a watsar da shi. To ka watsar da Qur'ani kenan. Ai kafare ba sa son Qur'ani. Ta yaya za ka kai ma ka ce yanzu kana son wannan Qur'ani? Wannan abubuwan duk da ake faɗi kake cewa wallahi ba a yi ba, Qur'ani ne ba. Qur'ani suratul Ahzab ce. Idan ka kareta wannan hadisan, to ka kareta wannan ayar kuma, saboda hadisan gaba ɗaya guda biyu suna magana ne akan wannan aya ta suratul Ahzab. Da haka masu kallo, kun ga ha'inci da cin amana da munafurci irin na Abdul Jabbar wajen canza abin da ke rubuce a cikin littattafai ta hanyar ya ga ya ruguza addinin musulunci da kawo shakka a cikin zukatan ɗalibai wanda ba su da ilimi da ko kuma gama garin mutane. Wannan ƙarya ne, babu magana nan a cikin Bukhari, babu ta a cikin Muslim. Da kuma ya kawo abin da ya ruɗe shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ce wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaf'al, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya hana matansa fita. Wannan ruwaya ita ɗauki Abdul Jabbar, saboda an ce masa wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da Umar yake cewa fa kana Umar radiyallahu anhu yaqulu ihtajib nisa'aka falam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'al. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana hana matansa fita daga gida ba, bai kasance yana hanawa ba. Ita ce kuma ayar ta yi magana cikin Alƙur'ani ne, bai kasance yana hana su ba. Kuma sai Allah ta'ala ce to shikenan a katange su, a daina bari mutane suna shiga ciki gidansa. Inna zalika kana yu'dhi nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi min haqq. To wannan ayar ita ce fa wannan magana Aisha radiyallahu anha. Ta yaya zaka ka kore wannan ayar? Sannan magana kifi da kake ka dawo cewa an maka magana science, ba a gaya maka ya kifi yake rayuwa ba. Yanzu ka da cewa kai babu, an kawo ma kace baya rayuwa gabas ta tsakiya, an nuna ma yanzu gabas ta tsakiya, ka ce kuma yanzu ai ba maka bayani akan yaya kifin nan aka gasa shi ba, dogon sa kawai aka ɗauka aka gasa shi. Wannan jahilci ne ke damun ka saboda baka karanta ma hadisan ba kwata kwata.
Ana maka maganar an ce annabi na tura a fashi, yana maganar akwai wani kifi da zai iya ciyar da mutum 300. Ca nake babbar rigimar da take cikin hadisin nan tura a fashi, me yasa ba su tauna wannan matsalar ba? Kuma tambayoyin ma da na yi na hankalin a san kuma ba su ba amsa su ba, cewa kifin nan ya aka yi kwan 30 bai riɓe ba. Ya kamata a fito min da kuma wace kimiyyar suka yi amfani da ita. Kifi irin wannan ya kwan 30 bai lalace ba, har guziri ake da namansa don a kai shi Madina. Me aka wani sinadari aka sa masa? Ka su ban wannan amsa ba. Na tambaye da aka gasa shi, dan da suka nuna sukutun da gudarsa aka gasa, ba don datsa shi aka yi ba, tunda har shiga ake cikin kwaron ya idan ana kwarfo kaki da tulu-tulu. Kaga a gudansa aka gasa shi, ya ma suka ɗaga shi to suka ɗora kan abin gashin. Gashi an gashe shi, kowane kuɓi ya gasu. Da wani irin kirare aka yi amfani da an san za a daga kifin? Kayan ƙanshin da za su kashe ƙarnin kifi irin wannan, daga ina aka samu su? Icen da zai gasa kifi kamar wannan, aikin icen da za a nemo daga ina suka samu? Kuma bakin teku. Tambayoyi mai rututu. Kuma sannan aikin yi suka rasa, wani 30 kawai suna cin naman kifi su zauna ba aikin yi ne kwana 30 don an samu kifi a zauna ana ta cin nama. Aka ruwa da ta ce kwana 30 aka zauna, akwai ta.
Akwai mai kwana 15, akwai mai kwana 12, akwai mai kwana 9, akwai mai kwana 3 ma. Duk kuma kissa ɗaya ce. Duk wannan a hankalci ya kamata a ce an ba da amsarsu. Kawai da kun samu kifi zai ku zauna kwana 30. Kuma sannan na tambayi duk a hanyoyin ruwar, ina labarin aiken da aka yi musu bataye a kissa kifi shi kenan da aka koma aka buge da labarin kifi. Ina batun fashin ya lalace wace? Kun ga ba maganar da batun asali kirkirarriya ce. A hanyoyin kan ba inda aka yi maganar ya aka kare da batun fashin. Ba mu zo gun ba dai, amma inda suka jefo na jefo shi misali aka yi shine ainihin nukulolin ba sa iya tauna su.
To tambayoyin da kace kayi ba a baka amsa amma na cikin hankalin a cikin harkar kifi, kayi tambaya abubuwa guda huɗu. Na farko ka ce manzala sassali ya tura aje a yi fashi. Abdul Jabbar, ko aljanna aka baka, wallahi ba za ka nuna ruwayar ta zo manzo Allah sassali ya ce aje a yi fashi ba. Abubuwan da manzo Allah sassali ya faɗa cewa aje a tare ayari gaba da gaba, kuma ba fashi ba ne, maƙiyinka ne aka ce ka je ka tare shi. Ga ruwayar a cikin Bukharin da ka yi magana da ta Muslim duka zan gwada maka. A Bukhari gashi cewa yi narsu da ira Quraish, narsu ma'ana mu je mu yo kamun su, ba cewa aka yi aje a yi fashin su ba. Fashi shine ka je ka zalunci mutum ka ƙwace mai kuɗi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aje a tare su saboda me? Sun karya alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da Ibn Sa'ad kuma ya ce da kace a cikin ruwayar gaba ɗaya ba a yi bayanin yaya aka kare da wannan mutanen ba, kawai dai an je an fake da maganar cin kifi. Ruwayar Ibn Sa'ad ga abin take cewa: wa zakar Ibn Sa'ad wa ghayruhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'athahum ila hayy min Juhaina bil qabila بفتح القاف والموحدة مما يلي ساحل البار، وبينهم وبين المدينة 5 ليال، وأنهم انصرفوا ولم يلقوا الكيد. Ibn Sa'ad yake cewa ga sun je amma ba su tarar da su ba. Ba sharɗi ba ne kuma idan aka je yaƙi, Abdul Jabbar, dole sai an samu mutane ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ba wai aike ba, ba sariya aika ba, gazuwa ta manzon Allah da kansa ya je Tabuka yaƙi, amma bai ga kowa ba, kafirai ba su fito ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu bai haɗu da wannan kafiran ba, sai ka kore cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fita yaƙin Tabuka ba. To da haka su ma su Abu Ubaida da suka je ba su hatar da wannan kafiran ba, ba su fito ba, su Abu Sufyan, shi yasa ba a rawaito maka cewa gashi an kashe su ba, kamar yanda Ibn Hajar ya faɗa cewa ba a kashe kowa ba. Dan me ba su fito ba, ba a gansu ba? Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma je Tabuka ba wanda ya fito. Sannan kayi magana ta biyu cewa ba a gaya maka yaya aka yi wannan naman yayi wata guda bai lalace ba, ta yaya kuma aka gasa shi? Idan ba gane ba, Imamun Nawawi da ya zo cikin hadisin Muslim ya gaya maka kar jahilci ne ke damun Abdul Jabbar da kuma hasada ta musulmai da addini. Da ka karanta hadisin ba za ka faɗi wannan magana ba. Ka duba ga yadda hadisin ya zo mana cewa yi wa naqtatu minhu al-fidra kathawr, muka dinga yanka wannan naman, muka dinga yanka shi. Wa'annan da manzo Allah sallallahu alaihi tura ba rawa ya tura su ba, yaƙi ya tura su, kowa ya tafi da makaminsa, akwai mai wuka, akwai mai adda, akwai mai takobi. Wa'annan mutane kake mamakin, kake tambayar taya ma suka yanka wannan dabba din? Kana tambaya wai dogon kifi haka naka dinga juya shi wannan kubi, ka nuna mana inda aka ce an gasa shi a haka. Su dai gasu a cikin Muslim gashi: wa naqtati'u minhu al-fidra kathawr, muna yanka tsoka jikinsa kamar yadda ake yanko bijiminsa. Ina suka ce maka sun gasa ragon abin kifi haka? Shi dai gashi a Muslim sun nuna da kuma Bukhari, yayyanka suka yi. Sannan ka tambaya aka gasa shi. Abdul, kai baka san yan farauta ba, kai ma ba dan farauta ba ne, baka san farauta ba ne. Dan farauta yanzu zai je maka farauta wata 2 a daji kuma ya dare naman da ya farauta. Wannan naman gashi a cikin hadisi, duba cikin Muslim ɗin ka gani, Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim na Al-Qadi na Abu Al-Abbas Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Ga abin da suka gaya maka cewa wa tazawwadna min lahmihi wa sha'iqa, muka yi guzurin wannan nama din gasashe, gasa suka yi, Abdul Jabbar. In baka sani ba ka tambayi yan farauta yake. A yanzu idan ka tambayi wani akwai naman sallar layya a gidansa, har yanzu bai kare ba. Yau ga mun kusan wata 2 yanzu da rabo mu da sallar layya, har yanzu akwai naman layya a gidan wani. To da haka naman nan sun gaya ma cewa gasa shi suka yi, gashi karara. In kana tambaya ba magana science ba ne, magana hadisi ne. Idan ba karanta hadisin ba ne shi yasa ka karanta haka ba. Sannan mutane fa suka tafi tafiya, ba wai empty suka tafi ba, kowa tafi da jakarsa ta guzurin abincinsa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma mangala biyu ya ba su ta guzuri. Kana tambaya kuma ina suka gasa kifi, aka samu abun gasawa? Ka tambayi kakannin ka na da yaya ake yi lokacin da babu ashana. Duwatsu ake yi waɗanda ake ce musu na kankara, su ake kyattawa. In baka san da ba, mu za mu gaya maka da, mu gaya ma addinin musulunci ko mu gaya maka da.
Dutse ake yi da shi. Shekara 100 baya babu wanda ke wata a ci balbal a Najeriya da wata ashana. Dutse ake kyattawa sannan a samar da inda ake yi. Sannan su zaka ba mu yanzu ka fito da abinci wajen ɗaliban ka suka ci, sai su tambaye ka ya mata ka ta dafa abinci. So da haka in zaka tsaya ka koyi addinin Musulunci, ka koyi addinin Musulunci. Amma duk wannan tabarar da kake yi da wannan barna da kuma lalata addinin da kake yi, wallahi ba zai sa ka tsira a gaban Allah ba sai ka tuba. Allah ya shiryar da kai. Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta. Abu na ƙarshe, Abdul Jabbar, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka nuna min inda aka ce a ruwayar an yi kwana 3 ko kwana 2 kamar yadda ka faɗa, ka ce ruwaya ta zo wata 1, kwana 18, kwana 9, kwana 2, ƙarya ne, wallahi babu wannan ruwayar. Babu inda hadisin ya ce maka akwai ruwayar da ta yi ƙasa da kwana 15. Ka gwada mana inda ka samu ruwayar kwana 9 da ruwayar kuma kwana 3. Ƙarya ne, ƙarya kake, babu wannan ruwayar. Da haka wannan wushat ɗin 'yan tasha da suke gabanka, in za su tashi je su duba da kansu duba, ko kuma ka ɗauka musu littafi ka ce ga wajen, ka nuna wajen. In ka nuna kuma, ni na yi maka alƙawarin zan fito in gaya mutane na yi ƙarya, kai ne mai gaskiya. Allah shi da mu gaba ki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.